Ya halalta yake tambaya cewa mutum ya je wajen wani malami ya ce a taimake shi da addu'a ko a sauke ƙur'ani sannan a yi yanka ko sai a yi addu'a akan bukatanka ko? To na farko dai shi malamin in ya sauke ƙur'ani ya karanta alƙur'ani, ladan makansa ne. Kaga na farko baka da ladan komai kai, ko ba haka ba? Yawwa. Sannan idan ya yi saukan karatun ƙur'anin, yayin da zai yi addu'an, in ma ya yi da gaske saukan ƙur'anin, babu wani maganan tsubbace-tsubbace a ciki, a ce in an karanta aya kaza za a yi salati kaza, ba wannan. Ƙur'ani zalla ya karanta kawai. Da ya tashi zai yi addu'a, to salatin da za a yi na mai saukan ƙur'ani ne ma shine za a yi. Wannan mala'iku da suke salati ma wanda ya sauke alƙur'ani, don in kai saukan ƙur'ani mala'iku suna maka salati. Salatin mala'iku shine Allah ka gafarta masa, Allah ka ji ƙayinsa, Allah ka amsa addu'o'insa. To ma shine da yi ba ma kai ba. Idan ka kawo rago aka yanka ko saniya aka yanka, wannan idan da kyakkyawan niyya ka kawo aka yanka aka yi sadaka, za ka samu lada. Amma kuma saboda an sauke ƙur'ani ne ka yanka, wannan babu wani dalili ko hujja a kai. Ina fata ka gane. Babu inda aka ce in an sauke ƙur'ani sai an yi yanka, babu. Ce saboda an sauke ƙur'ani a kawo rago a yanka ko a saniya a yanka, a'a. Sai dai idan mutum shi gudan kansa ya ce na yi saukan karatun ƙur'ani ne yau nake jin daɗi a zuciyana, kuma na yi addu'a Allah, fatan Allah ya amsa mun, to bari in ƙara da wani aikin ibada in yi tawassuli da shi, shine bari in yi yanka in ci da mutane nama ko a dafa abinci in ci da mutane wannan, saboda ina godiya ma Allah da dama da ya bani na har na samu na sauke alƙur'ani. To wannan kuma shi kuma aikin daban ne, shi kuma ya halalta. Ina fata ka gane. Amma ka ce bari ka tara mutane, kuma ka tara mutane ma aka raba ƙur'anin fa ba a sauke ƙur'anin ba, ba a sauke ba. Izu biyar biyar ne ka ba ma kowa, to kowa izu 5 yayi yana da shauran izu 55, kowa yayi nasa ne. Ina fata an gane. Shi yasa irin wannan abin dole ne sai an kore waɗannan abubuwa mutane su samu aƙida na haƙiƙa. Amma in ba haka ba, kai sai kana ganin kai baka kai ka faɗa ma Allah buƙatanka ba. In ƙur'anin ne, in ma baka iya duka ba, faqra'u ma tayassara min alquran, abin da ya sauka maka ka karanta, ka karanta Qur'ani. Ka ɗauko daga alamtara ka kawo kula uzu bi rabbin nas mana. Ka ɗauko daga kula uzu bi rabbin nas ka kai alamtara, sura 10 fa ka karanta, surori guda 10 fa ka karanta. Ka ɗaga hannu kai tawassuli ka faɗa wa Allah, wannan abin da na karanta nan Allah, ai maganan Allah ne, sifan Allah ne, to yana tawassuli da su. Kawo mutumin da zai karanta sunayen Allah, ya kira sunayen Allah manya-manya. Allah kai ne mai rahama, Allah kai ne mai jin ƙai, Allah kai ne mai arziktawa, Allah kai ne mai wadatarwa. Shine antar rahamanu wa antar rahimu wa antar razzaku wa antal ganiyu wa antal muguni. Allah ka mun kaza, Allah kai kaza. Kana kankan da kai. Ba komi ba ne wannan abun da nake roƙa a gurinka Allah, duniyan ma ba komai ba ne da abin cikinta, balle ɗan ƙaramin damuwan cikinta. Ina ka mun kaza, kai nake roƙo, kai ta yi ta ƙarshen daren nan. Ka gani mutum da ya kai iyaka gurin saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala ma ya samu cikin dare ya yi nafila, ya ɗaura niyya, ya bar sabon, ya tuba, Allah ya yafe masa. Balle wani shashin damuwan duniya ka ce sai ka je ka ce ma wani mutum ya karanta maka Qur'ani. Kai ko baka iya karatun Qur'ani ba, ai kana da wanda ka iya. Dama an ce faqara ma ta yassara aka ce. To abin da ya sauka maka karanta ka roki Allah da shi. Dole ne sai an kore irin waɗannan mutane su samu aƙida, ingantaccen aƙida. Su kuma irin waɗannan malaman dole ne su dinga faɗa da mu sosai. Yanzu an ji wannan karatun wani ya gani sai ka zo wani jahili haka zai faɗa. Eh, amma kuma bayi da wata hujjan da ta wuce wannan sai kame kame. Kame kamen shine zai ce a wani mutum a zamanin Annabi Musa mawadaci, An kashe shi, an zo an ce gashi an kashe shi, aka ce musu inna Allah ya murkun an tasbahu baqaratan, Allah ya umurce ku ku yanka saniya. Cewa kai ku karanta littafin Attaura ku sauke tukun ku yanka saniya. Wannan akwai hikimar da yasa aka gaya musu haka, saboda dama wannan abin ya zamo akwai waɗansu ilimantarwa ne, kuma an cire ilimantarwan. Ka duba cikin Aisarut Tafasir na Aljazairi ka gani yadda ya fitar da abubuwa da yawa na hikimomin da Allah subhanahu wata'ala ya sa aka yi haka. Na'am? To, duk in ka duba za ka gani. Allah ta'ala ya mana gudumawa. Dole sai an kore irin wannan. Kai ma ka ji ka yarda da cewa lallai za ka faɗa ma Allah kai kanka. Ko ba haka bane? Ba a neman gudumawan da agajin kowa in ban da Allah kaɗai ake neman gudumawansa. Na'am malam. Wa alaikumus salam. Amin. Amin, na gode. Allah ya saka da alheri. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Muna tawassuli da ayyukan da muka yi na Ramadana, da tsayuwan da muka yi na Ramadana, da dukkan wani aikin alkhairi da muka yi na Ramadana. Allah ka ɗorar da mu a kayan aikin alkhairi. Allah ka dawwamar da mu a kayan bauta maka haƙiƙanin bauta. Allah ka kawar da mu daga barin shirka da dukkan makamancinsa. Allah ka taimaki rayuwarmu. Allah, duk abin da ya dame mu, Allah ka mana maganinsa. Allah ka daidaita mana wannan ƙasa. Allah ka daidaita mana wannan ƙasa. Allah ka kiyaye mu daga dukkan wani musifa. Duk waɗansu waɗanda suke ma'abuta sharri ne, Allah ka ganar da su su bari, in ba masu ganewa bane, Allah ka mana maganin su. Allah ka mana maganin su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان العظيم الوهاب، سبحان الغفار التواب، سبحان رب الأرباب ومسبب الأسباب وخالق خلقه من تراب، سبحان من خلق الخلق وأحصاهم عددا، سبحان من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم.